Tabbas babu shakka mutuwa gaskiya ne, kuma haka zalika a cikin halittun Allah baki ɗaya babu wanda ya fi kowa sanin cewa mutuwa gaskiya ce sama da ɗan adam. Saboda ɗan adam ya fi kowa hankali da tunani, haka zalika ya fi kowa sanin wane ne Allah, kuma ya fi kowa sanin wane ne Ubangijin da yake ɗauke rai ta hanyar mala'ikar da yake turowa. Babu shakka mutuwa tana daga cikin izina, ko kuma mu ce wa'azin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake wa'azantar da masu imani da shi. Idan kana da imani ka ga an rasu, babu shakka yana ɗaya daga cikin wato ainihin hanyar da za ka ga wato ainihin zukatan mutane sun wato ainihin raunana, sun firgita, sun ƙara tabbatar da Allah guda ɗaya ne. Da farko 'yan uwa, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Ubangiji Subhanahu wa ta'ala muke fata ya mana gudunmuwa cikin dukkan abin da muka sa a gaba. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a manta dai, idan aka fara zuwa wannan tasha, to ai ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Babu shakka, kamar yadda na ce, mutuwa yana ɗaya daga cikin hanya mafi girma da Allah Ubangiji yakan wa'azantar da dukkanin wani wato ainihin halitta, musamman ɗan adam. Haka zalika kuma babu wato wanda ya fi kowa sanin cewa wato ita mutuwa gaskiya ce kuma akan mutu sai ɗan adam. Saboda babu shakka ko ba komai wani naka ya mutu, ɗan uwanka ya mutu, wani na jininka ya mutu, mahaifiyarka ko mahaifinka ta taɓa rasuwa, ko kuma wani a gidanku ya taɓa mutuwa, ko wani a cikin maƙotanka ya mutu ka gani. Kuma tun da kake a duniya baka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo ba, ko ka ji labarin me ke faruwa a can. Babu shakka wannan ba ƙaramin izina ba ne. Haka zalika kuma daga cikin wato waɗanda suke amfani da dukkanin wata dama wajen wato wa'azantarwa a lokacin da aka yi rasuwa, za ka ga suna amfani da wannan gaɓar wajen ƙara tunawa mutane, jaddadawa cewa fa babu shakka kai da kake tsaye a nan, yadda wannan ya rasu ake rufe shi, haka kai ma za ka tafi. Babu shakka wannan yana daga cikin wato ainihin gaɓar da za ka samu malamai idan an yi rasuwa a bakin kabari akan tsaya a ɗan yi nasiha da tunawa mutane wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala. Babban malamin izalan nan wanda ake cewa wato Sheikh Abubakar Giro yana daga cikin manya-manyan malaman izala, kuma wanda yake da wato matuƙar wato ainihin abun ban mamaki, saboda yana daga cikin siffar mutumin da yake yana da danshin imani a zuciyarsa, shine idan ya yi kuskure ya gane cewa kaza can da aka yi kuskure ne, kaza can da aka yi kuskure ne, ko kuma a'a, shi ne ya aikata wannan kuskuren ya ce kaza da na yi kaza kuskure ne, kaza da na yi kaza kuskure ne. Yana daga cikin wato ɗabi'arsa shi wannan bawan Allah shine idan ya yi kuskure zai fito ya gaya muku cewa kuskure ne wannan abun da ya yi. Misali daga ciki wanda zan iya badawa kuwa shine akwai zancensa wanda ya taɓa yi akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan maganan bata yi wa ɗaukacin al'ummar musulmai daɗi ba baki ɗaya, wanda aka fito aka dinga ca, wanda yake cewa kaza kaza akan iyayen manzon Allah, iyayensa ma ba a san ina suka yi ba, kaza da sauransu makamantan dai irin wannan magana haka ya yi shi, wanda al'umma suka yi ca a kansa, aka fito aka yi ta maganganu. Daga baya ya fito ya janye wannan maganan, ya gane cewa babu shakka ya yi kuskure. Wannan ba ƙaramin magana ba ne akan janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mun sani, alal aƙalli yanzu a ce ka gwada misali da kanka, a ce mahaifinka ko mahaifiyarka ba mutumiyar kirki ba ne misali. To wannan mutumin matan mahaifiyar taka, kai kana musulmi, sai kawai wani ya rinƙa zuwa yana cewa ai mahaifiyarka 'yar wuta ce, mahaifinka ɗan wuta ne, ba mutanen kirki ba ne, sun mutu a arna. Babu shakka duk da kana cikin musulunci kana jin cewa kai musulmi ne, za ka rinƙa jin zafi duk da cewa ba musulmai ba ne. To ballantana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin raina manzon Allah wannan kalma. Duk da cewa maganar da suke faɗin ba daidai ba ne, musamman a mahangan ma muƙaddara haka ɗin kenan nake ba da wannan misalin. To babu shakka yana daga cikin wannan maganar da yi ya gane cewa fa babu shakka ya yi kuskure, kuma ya fito ya janye wannan kalmar da ya yi. Daga cikin wani abu da shi ma ya yi wadda tattaunawa wanda yau ma na ga an saka wannan tattaunawar nashi, shine akan abin da ya shafi kuskuren ƙungiyar Izala a lokacin da ta fito tana farko. Ya ce babu shakka akwai kurakurai, musamman abin da ya shafi gaɓar kafirtawa ɗin nan, ya yi magana a kansa. Babu shakka yana daga cikin wannan bajintan. Kaga da shi aka yi da abubuwan da suka yi. Ya ce wannan kuskure ne, ya gane cewa kuskure ne, daga baya kuma ya gyara. To muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Ya kamata mu kasance saɓani kada ya zamto ba za mu yi ma 'yan uwanmu musulmai fatan Allah Ubangiji ya yafe musu kurakuransu ba. In za ka kwan dubu kana cewa kan kuskure nake, haka zan kwan dubu ina cewa kan kuskure kake. Da ni da kai baki ɗayanmu Duka neman Allah ya gafarta mana, neman dacen Allah muke yi. Babu wani wanda yake addinin Musulunci ba da cewa neman dace yake ba. Kai da kake ganin cewa wai kai kana kan gaskiya, shi ma wanda yake tafiya a wancan ɓangaren gani yake gaskiya yake, wai shi gani yake nan ne hanyar Allah ɗin ai. Kai da kake ba kan hanyarsa ba, kana ganin cewa kan ɓata yake. Haka kai ma kana ganin ai hanyar da ka riƙe shine hanyar Allah. Amma kuma shi yana ganin ba hakan hanyar Allah yake ba. Duka dai ma'ana ina so in ganar da mutane cewa ka gane cewa duka ana tafiya ne akan neman ta ina ne za a sadu da Allah lami lafiya a dace. Babu shakka ya kamata a ce mu samu wato ainihin nutsuwa, mu fahimci wasu abubuwa da yawa. Saboda za ka samu mutum yau yana da wato ainihin fahimtar abu kaza kaza ne, abu kaza haramun ne, kai kuma kana ganin halas ne. To babu shakka cikin musulmai idan ka zauna kaf, za ka ga mafi yawan abin da ake saɓani a kai ba abubuwa ba ne wanda suka zo da aya ƙarara ƙaɗɗiyyi subuti. Ma'ana an ce ƙaɗɗiyyi subuti shine ayar da ba ta ɗaukar wata ma'ana sai wannan ma'anan. Misali ka ce ƙul huwallahu ahad, kaga babu wata ma'ana da zaka bata banda wannan ma'anar da cewa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ɗaya ne. Amma saɓanin wasu ayoyi da zaka duba, misali akwai ayar da Allah yake cewa bani Isra'ila na fifita ku akan dukkan talikai. Wato auke afwan, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'ima da na yi muku, sannan kuma na fifita ku akan dukkan talikai. Wannan ayar zaka iya samu, zaka iya mata wata fahimta daban. Mai tambaya zai iya tambaya akan to ya za a ce an fifita su kan dukkan talikai? Shin yana nufin har da sahabbai Larabawa jinin manzon Allah wanda suka yi rayuwa tare da manzon Allah an fifita su akan wannan sahabban? A'a, ba haka ake nufi ba. Wannan kuma wata falala ce da Allah ya ba su daban. Ita ma ayar kaga tana da wata fassara da wata mahanga wadda mutane za su zo su yi mahanga daban-daban. Wancan ya kalle ta ta wani ɓangare daban, wancan ya kalle ta ta wani ɓangare daban. Kuma duka in ka auna fassaran za ka ga suna da ma'ana daban. To ita wannan ayar ba ƙaɗɗiyatu subutu ba ne. To haka cikin hadisan manzon Allah, to za ka samu mafi yawan abin da aka yi saɓani a ciki ba makamanciyar ayan nan ba ne na cewa ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Kaga ita ayar ba ta da wata ma'ana banda wannan, ba ta ɗauki wata fassara ba banda wannan. Amma mafi yawa za ka samu cikin wa'inda ake saɓanin a ayoyi ne wadda ƙila suna iya ɗaukar wata ma'anoni daban-daban. To in ka fassara akan abu kaza ina ganin daidai kai, ai daidai ɓata kai, ni kuma na fassara akan abu kaza ina ganin ba daidai kai ba. Kuma dukkanmu wannan fassaran ai ayar za ta iya ɗaukan wa'innan ma'anonin namu duka da muka fassara. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.